In kin cika cikin uwarki da ubanki, ba a aka yoki ba, ki yanka ni.
Ke ma dan kin cika cikin uwarki dan ubanki, ki ƙara fara min ruwa a nan. Kin san Allah dan kuma bura ubanki, Allah yana fede ki da wannan wuƙar dan ubanki.
Ke ko in ba a aka cikin ki ba, ki yanka ni.
Ke ko dan uwarki in ba a dawa ke ma aka cikin ki ba, ki je ki ɗauko ruwan ki kuma ya zuba min. Kin ji? Ki je ki ɗauko na ce. Dan durin ubanki ki je ki Kin san Allah in ba na fede ki ba dan
Dan kuma bura uwanki ke. Kin san Allah ki zo ki yanka ni.
Ku kuwa kuna da tunani ku kuwa?
Uwarki da ubanki ki zo ki yanka ni.
In ba hauka ba, ya za a ce ina yanka tuwo jibi inda ta watso min ruwa daga ita ta fara wa waje. Wancan roba fa nake yi a nan gurin, amma ba ka ta ce asara.
Ku kalli duniyan nan na take gaskiya.
Jikina.
Ku kalli duniyan nan. Ku kalli duniyan nan ku.
Ta watsa min ruwa sai in ƙyale ta ta ci banza.
Ku kalli duniyan nan.
Ina ruwa ita a ƙofar ɗakin ta a nan gurin. Dan ku kuma bura uwanki ki je ki ɗauko ruwa ki zuba min ki gani.
Ubanki ya ci kuma bura.
Ki zuba min ruwa na ki ƙara zuba min ruwa ki gani.
Ku bari.
Allah in ba ki zuba min ruwa ba, ki rena uwanki kan dan bara dan bura uwanki.
Ku ne da hankali kuwa dukan ana gaya
Dan ku kuma ta durin uwanki ki zuba ƙara zuba min ruwa.
Rafkatu, ki zo ki ɗauke ɗanki ka a make ni.
Ƙara zuba min ruwa dan durin ubanki.
Dan ka bura ubanki ke ma
Dan ku kuma bura ubanki.
Wai a samu tsabga mana a zane su. Ku samu tsabga a zane su mana wai tunda sun ƙi rabuwa.
Dan durin uwanki ki ƙara zuba min ruwa. Dan ku kuma bura ubanki ki ƙara zuba min ruwa. Kin ji? Dan Allah in ba ki da
Za a ƙyale su.
Wannan mummunan rikici ya ɓarke ne tsakanin wasu mataye da suke zaune a cikin gidan haya. Ba su yi duba da irin zumunci da ke tsakanin su ba, sun tsaya sun baiwa hammata iska. Wannan ba sabon abu ba ne, a dukkan wasu gidajen haya yana faruwa. Amma kuma za mu sanya muku sauran bidiyon domin ku ga irin wanda wannan mummunan rikici ta kaya.
A'a, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, zan faɗi gaskiya. Kun gane? Ku tsaya ku ji gaskiya. Kun gane?
Yanzu wannan ba ruwa ba ne a jikina, kula.
Ruwan nan dai tun farko Ta zubo ruwa ne he zuba a kafarta.
Ruwan ciki.
Ita ma he zuba mata.
Na fa kawai da ta juyo.
Ai da rakodin a ciki ma an ƙarya ne. Kowa dai ya zuba kowa ruwa. Ba kare bin da mu. Kowa ya zuba kowa ruwa.
Masifa kike ji, Allah na fiki. Ƙara zuba min ruwa na ce a nan gurin.
Allah in baka gida sai na sheka maka.
Dan Allah dan kuma kin ga dan ba mu ra ubanki ki zuba min ruwa.
Wai mata ma hika ce maza. Wai a samu karan Allah gwanda a zazzane su.
Ya'ya an kawo musu jaraba, an kawo musu fitina, ba a taimaki ya'ya ba, ba dole kullum ya ƙyale ƴaƴan ba ba ga ƴaƴan ba. To menene kuma?
Ruwa dai kowa ya watsa kowa ruwa.
Gaskiya nake gaya muku, duniyan nan ga ta nan yadda ta zama gaskiya gaskiya na nan ke muku ga Allah.
Aure aka rabe da kuka yi wannan magana, to ni kaɗai kashe ni kuke so a yi wannan?
Ya wai a kashe ki? Ai ba batun kisa ba.
Duk wanda aka ci ka haƙura, duk wanda aka ci ka haƙura. Tunda kine ganin kamar wani wani abu ba.
Kai ba ɗumi ne?
Bayan alkali ya yanke shari'a akan Sheikh Abdul Jabbar na hukuncin kisa ta hanyar rataya, al'umma da dama suna ta tofa albarkacin bakin su. Ga dai wannan bayani da ya fito daga bakin Abis Fulani, inda ya furta cewa wasu suna cewa wannan hukunci da aka yanke bai dace ba, wasu kuma suna cewa wannan hukunci shine daidai. Amma bari mu je bidiyon saboda waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Wasu mutanen sun nuna rashin goyon bayan sa kan hukuncin da aka yanke wa Sheikh Abdul Jabbar ɗazu a garin Kano. Wasu kuma mutanen sun alakanta wannan hukuncin da siyasa, wasu kuma mutanen suna ganin da cewa wannan hukuncin shine hukuncin da ya fi dacewa da shi. Wasu mutanen ma cewa suke ba abin da za a masa, yau aka saba yanke wa mutane hukuncin kisa a Najeriya sai dai mu ji shiru. To ga dai da labari ya kasance. Shi da Sheikh Abdul Jabbar shari'a su da shi da gwamnatin Kano ake yin shari'a. Wanda ake tuhumar shi da laifin tara tarzoma a garin Kano, sannan kuma ana tuhumar shi da yi wa manzon Allah batanci. Takaice muku labari dai, kotu ta kama shi da laifukan nan guda huɗu da aka tuhume shi da shi, kuma kariyar da ya bayar bata kai a amshe ta a matsayin kariya ba. Takaice dai sun ce dilit abubuwan da ya kawo na shaidu ko dai bai fassara su dai ba, ko dai wani ƙari ko kuma rage, dai abin da ya faɗa dai babu abin da za a kama a ciki. Aka je da aka wanke masa hukuncin kisa kuma aka ba da umarni a kulle masallatan shi kuma a daina yaɗa wa'azuzzukan shi. Masu ra'ayi na farko fa su ne suka ce tunda an kama shi da laifi kuma an yanke masa hukunci, hukunci yayi daidai da shi. Wasu mutanen kuwa sun alakanta maganar da Professor Makarye ɗazu da kuma hukuncin da aka yanke wa Sheikh Abdul Jabbar. Professor ya ce mafi yawanci waɗanda aka kashe saboda tuhumar zindiƙanci a tarihi, idan mai karatu ya zufa bincike zai samu rikicin siyasa ne haɗa su da masu mulki.
Misali, wannan balan Allah ya ce ya saba jin wa'azin Sheikh Abdul Jabbar kaza kaza, ya taɓa fito ya yi magana akan abin inconclusive, yake cewa a zaɓi kaza, ya fito ya faɗi abubuwa akan gwamnati kaza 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 kaza, dai ya alakanta shi da wannan abu. Kuma dai mene, ba wai yau ko gobe za a yanke hukuncin nan ba. Sheikh Abdul Jabbar yana da damar har kwanaki 30 ya ɗaukaka ƙara. Amma mutane da yawa suna ganin da cewa ba zai ɗaukaka ƙara ba saboda maganar da ya faɗa a cikin kotu.
Mutuwa ta girma.
Amma ba na neman.
Kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki da kai mun sassauci. Sassaucin Allah kai nake.
Ibrahim Sarki, kai mun sassauci.
Ba na roƙonka, ba na neman sa.
Sassaucin Allah nake nema.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kuma a gaggauta zartar da wannan
Kalami na na ƙarshe. Wassalamu alaikum.
Mene ra'ayinku? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
Wannan sigar ta rasu, sai kuma kai kai.
Kada wani ya damu a kan tafiyarta.
Na ba wa musu dama haƙuri.
Su sani cewa kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira, saboda wallahi tallahi zan shiga lahira da girma abun Allah.
kar su samu Zan yi mutuwa ta girma.
Su sani zan yi mutuwa ta girma.
Amma ba na neman.
Kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki da kai mun sassauci. Sassaucin Allah kai nake.
Ibrahim Sarki, kai mun sassauci.
Ba na roƙonka, ba na neman sa.
Sassaucin Allah nake nema.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kuma a gaggauta.
Ina ƙara kira ga mahukunta, gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Najeriya da kuma sauran jami'an tsaro da kotunan mu na ƙasar nan, su taimaka su tsaya su ga cewa hukuncin nan da aka ce an zarta akan mutumin nan, a tabbatar da cewa an zartar da shi. Yanzu mun buɗe idanunanmu, mun buɗe kunnuwanmu, muna
A daidai wannan lokaci muke shirya ko matsanmu, sai kuma an jima. Amma kafin nan, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan shafi namu mai albarka, to muna roƙo da akwai mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Idan kuma kun yi mana subscribe, to muna roƙo da akwai mana comment, sannan ku yi mana like akan wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. Kada dai ku manta, kuna tare da Kundin Hausa TV. Tashar Kundin Hausa a shirye take tsaf domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a koda yaushe. Don kasancewa cikakken na tashar Kundin Hausa TV, ku yi mana subscribe, hakan ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a wayoyinku na hannu. Mun gode, mun gode. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin a daidai wannan lokaci, sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kundin Hausa TV na alfahari da ku a koda yaushe, sannan muna alfahari da kasancewa tare da ku. Mun gode, mun gode.